أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين خاتم النبيين وإمامهم وعلى آله الطيبين الطاهرين وبعد. ‘Yan uwana musulmi na duniya, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci da faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, ina neman ɗauki daga Allah subhanahu ta'ala da faɗin qul rabbi inni a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, da ƙara faɗin qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. ‘Yan uwa, yau na fito ne in yi jinjina wa ɗaya daga cikin jaruman 'yan maja, ɗaya daga cikin jarumai huɗu da suka samu jara'an taron Maulana Amirul Wa'izina a wasan kwaikwayon muƙabala. Wane ne shi? Shine Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo. Wannan bawan Allah ya cancanci jinjina a wajen mu 'yan Ashabul Kahfi, saboda wasu kalmomi da na ji yayi. Ta yiwu mutum ya yi tunanin ya za a ce kuma za ku yi jinjina ma wannan mutumi da kuke ganinsa cikin magauta a lamban farko. A lalle so muke mu zama ahalullahi, lura da umarni ko horo da Allah subhanahu ta'ala ya mana cikin suratul Ma'ida, sura na 5 a cikin surorin Alƙur'ani, a ayoyi na 2 da na 8, musamman aya na 8 da yake umurtan mu da mu zama ƙawwamina lillahi, mu zama ƙawwamina lillahi, mu zama masu tsayuwan daka akan lamarin Allah, mu zama masu tsayuwan daka akan lamarin Allah, masu shaida da adalci. Yake ce mana kuma kada ƙiyayya da wasu mutane ya ɗauke mu akan ba za mu yi adalci ba. Ya ce mu yi adalci shine mafi kusa da takawa. Wannan umarni na Allah da wannan yasa idan mutum ya yi abun yabo za mu yabe shi, in mutum ya yi abun sokewa mu soke shi. Mun zaɓi mu yabi Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo a wannan karo, ganin yadda ya jara'a ya ɗauko makamai ya bamu a lokaci guda, yake gaya wa alƙali lalle lalle abinda malam yake faɗa haka yake. Lalle jama'a za su ce kuma, amma a bi ni a hankali, wacce za a kai mata amarya ba ta leƙe. Muna tafe insha Allahu. Tattare da muna sane da irin abubuwan da yake yi ko bayan wasan kwaikwayon muƙabala kwanan nan mun ji ya fito, mutanensa suna ta yaɗa muryoyinsa akan tutiya da yake yi kan abin da yawa Maulana Amirul Wa'izina ko kuma rawan daji da ya faru a tsakaninsu. In fara da waya ne da yawa Maulana Amirul Wa'izina, inda yana da tunani, wannan waya da suka yi da Maulana Amirul Wa'izina ba abun da ya ƙara Maulana Amirul Wa'izina sai ɗaukaka.
Ka duba ka ga yadda ya ɗauke shi masoyi, masoyi a cikin lamarin Allah. Ka gaida ɗan uwanka dakta, ko da yake yanzu ina jin profesa ne, ka gaishe shi, abin gwanin sha'awa. Kai so kake ga abin da kake so a tattauna, duk abin da kake so ku tattauna, ƙofa a buɗe yake, amma kowane abu yana da sharaɗi, yana da ƙa'ida. A lokaci guda na je na tutiya da littafin da ya rubuta wa malam, malam ya masa da amsa. Yanzu fa duniya a tafin hannu take, kuma ilimi ya baza ko'ina. Littafin nan ko da harshen maguzanci, ko da ke maguzanci ai Hausa ne, ko da yare da ba a san shi ba a duniya ka rubuta ka watsa, a yanzu akwai waɗanda za su ɗau nauyi ba ka ma sani ba a fassara shi zuwa harsuna a yayyaɗa wa duniya ta fiska biyu, ko ta fiskan ƙauna ko ta fiskan ƙiyayya. Amma na ƙaunan ma ya fi, ba ka san mutum ba, ba ka san al'umma ba, wala Allah sunan garinsu bai taɓa zuwa ma ba a kunnenka, amma su ga ga abin da ka yi, su kuma su fassara. Me ya faru a atisayen rubutu tsakaninku da Maulana Amirul Wa'izina? Da farko kar ka mance, littafi kuka yi, ko ba a farko ba a wani gaba, hazihi hujjatuna fil istiwa'i. Ma'ana wannan shine dalilin ku na cewa Allah subhanahu ta'ala yana zaman daɓaro da duwawunsa akan al'arshi. Maulana Amirul Wa'izina ya mayar muku da amsa. Maimakon a bi ta kai na wannan, maimakon a bi ta kai a batun tauhidi, sai kuka yi masa littafi, ina jin wanda kai ne ma kai, mai suna Tuhfatun Nasbis Saniya, wanda shi ya jawo Maulana Amirul Wa'izina ya mayar maka amsa da littattafai biyu, Muqaddimatul Azifa, ma'ana qaddimut tauhid qabla nasibi. Wani abu ne mai sauƙi, kuma Maulana Amirul Wa'izina bai gushe ba sai da ya karantar da littattafan nan guda biyu, Muqaddimatul Azifa na ɗaya da na biyu. In kun isa ku sa littafin ku Tuhfatun Nasbis Saniya ku karantar kamar yadda Maulana Amirul Wa'izina ya karantar. Kuma a lokaci guda ina kiran 'yan boko da shugabanni su nemi wannan attisaya tun daga littafin da Ihya'ul Aqida wanda malam yayi, bayan kun yi menene gashi nan dai ba bahasi ne ba, amma dai akwai Ihya'ul Aqida, akwai Asa Musa, sai Muqaddima. Wa'annan su ne muhimmai. Yayin da kuka yi Hadhihi Hujjatuna fil Istiwa'i, kuka yi Alkashif, sai kuka yi Tuhfatun Nasbis Saniya. Waɗanda suka biyo baya su ne waɗannan littattafai da na lissafa na malam. Lalle lalle ina kira ga 'yan boko da su bi waɗannan littattafai su nema. A yanzu duniya a tafin hannu yake, ga intanet na sauke, ko kuma ka nemi karatuttukan kaset musamman na Maulana Amir Wa'izi na dai a munasaban wa'annan abubuwa. To kar in ja mu tsawon lokaci, menene dalilin jinjina? Dalilin jinjina saƙo ne na ji ko karatu na shi Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo, Sheikh Rabi'u Rijiyar Lemo, da yake ce hadisan Buhari kashi 90 cikin 100 na hadisan sahihai ne, kashi 10 ne ko wani makamancin haka, bai wuce kashi 10 ba, su ne gurɓatattu. To alhamdulillahi, da wannan ne ke masa jinjina. Idan har Dr. Rabi'u zai fito ya gaya wa duniya a cikin a Buhari limamin marwaita mafi inganci akwai kashi 10 cikin 100, to ina kuma da Muslim, ina kuma da sauran kutubu sitta, ina kuma da sauran sihahu da ake taɗi, majami'u, masanidu da dai sauran littattafan hadisan da suka cika mana duniya ake kafa mana hujjoji da su. Idan har a Buhari za a samu kashi 10 cikin 100, kashi 10 cikin 100 fa ba wasa ba ne. Muna da aƙalla hadisai 7,000 a Buhari, kimanin 7,000. In har muna da kimanin 7,000, a sai kimanin 700 gurɓatattu ne. Wannan kyauta ne mai tsada ya mana. Abinda Maulana Amir Wa'izi na Sheikh Dr. Abdul Jabbar yake faɗa kenan. Kuma da wannan nake ƙara haska ma alƙali Sarki Yola. Ga manyan magautan malam suna ce a cikin Buhari akwai gurɓatattun hadisai, kuma abinda Maulana Amir Wa'izi ne ke ta faɗa a kai kenan. Abin da yake wa'annan gurɓatattun hadisan da su yake yaƙi. Kai alƙali Sarki Yola shaida ne. A littattafai 27 da ya baka a kotu, ka nazarta da kyau, zai taimaka maka. Muna kyautata ma zato in ka yi don Allah, wata rana sai mun ji ka a matsayin ministan shari'a, ba ma batun attorney general ko wani abu makamancin haka ba. Waɗannan gurɓatattun hadisai da aka jefa da ganganci, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana mujaddidi a wannan zamani, yake tajdidin addini ta hanyar fito da wannan gurɓatattun hadisai, yana nuna mana kuma cikin hikima da duk daƙiƙancin mutum, duk jahilcin mutum, duk nauyin fahimtansa, inda ya saurari wannan bawan Allah zai fahimci lalle akwai matsala, kuma lalle Allah ya aiko mai magani. In faɗa ina nata dalilin da ya sa muke ce masa a yau ka zama babban likita mai maganin rikita-rikita a addini gagarkunta da duniya ke ta fahimta. Lalle wa'annan gurɓatattun hadisai da shi Kiristoci da ma wa'anda ba Kiristoci ba, na daga Yahudawa da arnan da ba su da addini, suke yaƙan musulmai da shi, suke yaƙan musulunci da shi, har ake samu 'ya'yan shehunai suke ridda, suke barin musulunci, irin waɗannan gurɓatattun hadisai. To alhamdulillahi, Madoki nesa ne maceci kusa. Da wannan nake kira da Alƙali Sarki Yola ya nazarci abin da Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo ya faɗa, ya kuma bi hadisan nan da Maulana Amirul Wa'izina ya tattaɓo su, ya san cewa eh lalle lalle ba banza ba. Kuma ai a garin Kano kake, karatuttukan malam kakan iya zuwa cikin duhun dare, ka bi duhun dare ka nemo karatuttukan, zai taimaka maka a shari'o'in da kake, ko ba wannan na Maulana Amirul Wa'izina ba, waɗanda za su biyo nan gaba. Ai wasa farin girbi yanzu aka fara. Waɗannan magautanmu na musulunci, ba waɗannan magauta na cikin gida ba, magautan musulunci sun fai ƙarfi suna kuma ƙara ƙarfi. A larabcin nan da muke taƙama da shi sun fi mu iyawa yanzu. Hadisan nan da muke taƙama da saninsu sun fi mu bibiyansu. Don haka lalle lalle mu bi a hankali, mu nitsu, mu nitsu. Kar Allah ya aiko ma da ɗan aike kai wurgi da shi, to fa in Allah ya fusata abun ba zai yi daɗi ba. In Allah ya fusata abun ba zai daɗi ba. Kuma da wannan muke kira ga Kiristoci, kamar yadda nake faɗa a wani baiti, ku saurara da kyau Kirista, a musulunci babu ƙazanta. A musulunci babu ƙazanta. Abin da kuke marasa tsafta hau ne don rashin fahimta. A gun malam mun ka fahimta da lafuza mafiya tsafta, da lafiya mafiya tsafta. A gun malam mun ka fahimta da lafuza mafiya tsafta. Abun nan da kuke na wauta hau ne don rashin fahimta. Mas'ala ya duk yadda ka ganta, in har ta zo da ƙazanta to ba makawa an canza ta. Abubuwan da kuke ɗiba daga hadisanmu kuke kawo ɓarna a doron ƙasa, wannan kuskure ne babba. Ku saurari mukhlisan malamanmu, ku kanku za ku amfana. Domin ai annabin rahama sallallahu alaihi wasallama an aiko shi ne wa duniya gaba ɗaya. Saɓanin faɗin Annabi Isa alaihi salam, ko in ambace shi da kalmar da za ku fi fahimta, Yesu Kiristi ya ce ba a aiko shi ba sai ga ɓatattun tumakin Banu Isra'ila. Shi kuma annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama an aiko shi ne rahama ga dukkan talikai. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana gaskiya mu gane gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ya ba mu ikon gudanta. Kuma in koma ga mai girma Alƙali Sarki Yola, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka zo yake gabanka cewa Maulana Amir Wa'izi ne na ɓatanci ga annabi, ko da ke daga baya su kansu sun ga ai abun ba makama sun janye. To amma duk da sun janye, za mu haska wa duniya duk abubuwan da malam yake yi. Maulana Amir Wa'izina magani ne ke samo mana hadisan nan, nuna wa duniya yake hadisai ne na ƙarya kuma ƙazamai.
In abun in ba da misali ne, bari in ɗau babban makamin da suka riƙe. Ayan nan na mauhiba da ya sauko cikin Suratul Ahzab. Lalle Suratul Ahzab, sura na 33, aya na 50. Aya na 50, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallama bayan an dakatar da shi, an sa masa burki a ƙara mata, sai aka ce masa sai dai kuma in wata mace, macen da ta sha'awansa ta zo ta nemi aure ta, ta ba da kanta ga aure, to an masa izini. Wannan aya ya zo a Suratul Ahzab, sura na 33, aya na 50. Wata mace cikin rahamar Allah tana jin wannan ta ga to ai alhamdulillahi, murna ta hoga wajenki. Ta je ta samu manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin jama'a da lafazin "Inni wahabtu laka min nafsi." Wannan shine lafazin. Shi kuma ya mayar mata da amsa, "Maliyal yawma fin nisa'i min haja." Wannan shine abin da ya faru, kar ka daɗa, kar ka rage, kamar yadda managarci ya ruwaito. Amma me ya faru? Wannan waƙi'a sau ɗaya ya faru, ba a maimaita shi ba. Ballantana a ce ai ya maimaitu a wurare da dama ne da ya ba da ƙofa a samu lafuza mabambanta ko waƙi'o'i mabambanta. Wannan shi kaɗai ya faru. Wannan baiwar Allah ta zo da kalma, "Inni wahabtu laka min nafsi." Manzo sallallahu alaihi wasallama mai kunya fiye da budurwan da ake shirin kai ta ɗaki, ya ce, "Maliyal yawma fin nisa'i min haja." Amma me ya faru? Wannan waƙi'a da wannan kalma an caccanza shi da lafuzza mabambanta ƙazamai. Kuma an ƙirƙiro hadisi, hadisi, hadisi akan wannan waƙi'a. Kai ka ce waƙi'a ne ta faruwa a wurare, kamar ka ce an je yaƙin Badar, an je yaƙin Uhudu, an je yaƙin kaza, an je yaƙin kaza. Kuma Maulana Amirul Wa'izina ya fito ya ware tsakanin tsaki da tsakuwa, ya fito da komai tsakanin ƙarya da gaskiya. Ya kuma nuna mana yadda aka yi abubuwan nan ma suka shigo wannan. Me ya faru? Tun da fi'atul bagiya, rundunar azzalumai, suka karɓi madafan iko, wanda ba abin da suka sa a gaba sai sharholiya da fasadi. Da zaran duniya ta musu ca akan ɓarnansu, sai a sufurci marwaita hadisi su ƙirƙiro hadisai. To ai annabi ma ga yadda yake, ai annabi ma da abu kaza ya faru ga abin da ya faru. Sai kuma musulmai zuciya ya sanyi a ce, "O to ai haka ne, alhamdulillahi." Kuma da wayannan ƙazaman hadisai muka samu ɓarna yake yawo har a doron ƙasa a yanzu.
Muna jin yadda 'yan mata suke ɗaukan hotunansu na tsiraici suna turawa samaruka. An fito ana la'antansu da gangan. Amma ai ce mana kuka yi, ku malamai na Ahlus Sunna, ya halatta ga namiji in zai auri mace ya mata zigidir, ya kalle ta sama da ƙasa. Har an samu lokaci da Abdulwahabi yake cewa wani sahabi yana son zai auri wata mata, sai ya laɓe ya bari lokacin da take zuwa bayan gida, tunda a wancan lokaci akwai inda ake zuwa makewayi, a fita daga gida a je makewayi. Ya je ya laɓe ya ƙare mata kallo. Sahabi wanda ake ce kulluhum udulun, wanda ake mana ƙaryan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashabi kan nujum, sahabbai na kaman taurari ne da kowanne kai riƙo zai shiryar da kai. To menene aibin saurayi tunda ba zai je ubanta ba zai bar shi ya je ya tsaya ta masa digizir ba? Menene aibin ya ce ma yarinya ta ɗau hotonsa, ta ɗau hotonta na tsiraici ta tura masa, zai dudduba ya gani in ta yi? Babu aibi in aka duba wannan nusus da kuke kawowa. Amma me malam ya ce? Malam Abdul Jabbari ya ce wa'annan hadisai ƙazamai ne kuma ƙarya ne aka jefa a cikin musulunci don a kawo ɓarna a doron ƙasa. Kar ka daɗa, kar ka rage. Don haka abin da ya rataya a wuyanmu, abin da ya rataya a wuyanmu, duk abin da bawan Allah nan ya haska, to mu tsaya mu kalle shi da kyau. A wannan gaba nake jinjina ma wannan kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Gombe, wani profesa, Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya saka masa da alkhairi. Lokacin da malam ya je program a jihar Gombe, yake gabatar da program kan rayuwa bayan mutuwa, wannan profesa da ya ji maganganu na gaskiya ya kuma ji magunguna na cututtuka, saboda ai Gombe tsiran kusa da wuta ne. Za ka samu a gida akwai Kirista, akwai Musulmi, wa Kirista ƙani Musulmi, ko wa ko ƙani Kirista wa Musulmi, kuma ba Kiristan je kana yi ka ba, wayayye ɗan zamani da yake bibiyan al'amura. Kana musulmin zai bijiro ma abin da kai kanka ƙwaƙwalwanka sai ya buga. Don haka sun san musiba da fitintinun da ke yawo a ƙarƙashin ƙasa. Jin magani ga cututtuka, ya ce lalle ya kamata farfesoshi su zo su durƙusa a gaban Malam Maulana Amir Wa'izina su ɗau darussa. Lalle lalle wannan zai amfanar da su, zai amfanar da musulunci, zai amfanar da duniya ma baki ɗaya. Ai gashi muna gani irin musiban da ke ta aukuwa. Wallahi karkarɗa kar ka rage musiban da Allah ke ta antiyo mana. Kunnen uwar shegu ne da muke ga irin wannan gaskiya. Ai an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Duk wanda zai taso, duk wanda zai taso da nuna gaskiya wa duniya, abin da za a ce shine jininsa ya halatta a kashe shi, a kashe shi, a kashe shi, wanda kuma wannan ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa umarni a kashe wani don ya zage shi ba. Kar a mance, ina sane, ina sane da ayan nan na Suratul Ma'ida, aya na 33.
Ina sane da wannan. Amma abin da nake so mu fahimta, ana fa kitso da ƙwarƙwata, ana kuɗin goro wa matsalolin. Ta yiwu mutum ya ce min ina so in ba da kariya wa Salmanu Rushdi. Salmanu Rushdi hukunci ya hau kansa kamar da ya zo a aya na 33 cikin Sura na 5 a Ma'ida. Amma akwai daga malamai da dama a magabata da in aka rasa yadda za a yi da su, sai a ɗora musu hukuncin kisa da gangan kuma a kashe su, irin yadda suka so su yi wa Maulana Amirul Wa'izina. Sai da alhamdulillahi, ta Maulana Amirul Wa'izina ta zamo kamar hukuncin daular Romawa da Yesu Kiristi. Lalle lalle suna son su kashe shi. Suka shirya kashe shi ranar Juma'a, suka kuma kama shi suka gicciye shi ranar Juma'a da maraice. Sai dai kuma a daidai lokacin da suke son kashe shi, kuma ba sa son rahaman da ke sauka a Juma'a da maraice ya samu 'yan gicciye na wannan lokaci. Don haka suna gaggawan gicciye shi, su kuma suka sauke shi da gaggawa. Wannan da Kiristoci nake magana, saboda na san suna bibiyan al'amuranmu da kyau. Don haka suka sauko da shi cikin gaggawa. Dalilin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana kenan, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Kiristoci, ba ku kashe Annabi Isa alaihi salam ba, bai mutu a gicciye ba, an kwatanta muku ne kuka ga kamar haka. Kuma za ku gaskata ni in kuka ga abubuwan da ya ta faruwa. Da Mary Magdalena ta ji labarin inda yake, ai ta je don ta ga inda aka sa shi, sai ba ta ga kowa ba. Wanda ta gan shi ya yi shigan makiyayi, ashe Yesu Kiristi ne, ashe kun ga ba su kashe shi ba. Ko da ya bayyana ga almajiransa, lokacin Thomas baya nan, ko da ya bayyana ga almajiransa suka gan shi suka ji shi, har ma ya ce musu, a indakum hahuna ɗa'amun, kuna da abinci? Suka ba shi gurasa ya ci. Ana haka sai suka ji motsin zuwan Thomas. Yesu Kiristi ya ɓuya. Thomas ya zo, suka ce yanzun nan Yesu Kiristi ya bayyana, ya ce ko jikina duk kunne ne ba zan yarda ba. Kun ga ya nuna cewa lalle ba ku kashe, ko ba su kashe Annabi Isa alaihi salam ba, ba su gicciye shi ba, an kwatanta musu ne. To irin abin da malaman maja suka yi Maulana Amirul Wa'izina kenan. Kun yi gaggawa, kuma duk abin da kuka masa Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana. Ba ku kashe shi ba, ba ku kulle shi ba, an kwatanta muku ne. Wallahi ba ku masa illa ba, an kwatanta muku ne. Zamansa a gidan kaso wani ƙofa kuka buɗe masa na tajdidinsa ya shafi har shari'a. Na ɗaya, na biyu, muna kyautata ma Allah zato irin abubuwan da zai fito mana, tsaraban da zai fito mana da shi daga wannan gida, har sai mun ce mun gode ma Allah da ya sa shi a gidan. Duk da dai wa Allah za mu gode, amma wa kukan, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Kuma ba za mu haƙura ba har sai in an mana abun haƙurin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum.